Annabi nake baiwa dukkan lokacina, annabi nake bi ya sarrafa hankalina, annabi nake ji a ƙirji da jikina, annabi na zaɓa mabuɗin zamanina, annabi na kama gaya musu gagwanina. To
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke. Allah sani za ka ban in faɗi sananne, daɗa bayyanan kanka in yabu bayyananne, ballamunin waridin nan dangananne, komai da kai ne, sai ka nufa ka amince zan ji kai ne.
Shi ne isasshe.
Ban arzikin lafiya daga lafiyayye, na tsaya da tsaiwarsa don shi ne tsayayye. Allah a mai da ƙirji na faifayayye, in yabi fiyayye, ruhin ya ja jikin zati ratayayye.
Shi ne cikakke.
Tsafta tana ta nema daga tsaftatacce, mafita tana ta neman hanyar fitacce, samu da wanzuwa sun riƙe tabbatacce, ɗaya killatacce, wannan da rai ya rayu da shi ambatacce.
Shi ne isasshe.
Tsira aminci ga mai raba rai ga kowa, sirrin buwayar ka mai iya ta dagawa. Shi ne a nan duniya, shi ne kushewa, mashigar fitowa, mai canza kaddara in an tashi tsaiwa.
Shi ne cikakke.
Yau zuciyar nake so a daɗa wa faɗi, ya sai da faɗi ma ke ce mabuɗi, kuma tabbatar kafafunmu akan siraɗi, lamarin da daɗi, ki mutunta aikin da zan yi cikin zumuɗi.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
Tsarki ya tabbata ga zatin mai gidana, mai min ya ƙara ya ninka ta goma shina. Shi ne murabbi uba kuma malamina, hasken jikina, an gama rabotin da sansa ya zama rabona.
Shi ne isasshe.
Ga sansanin sarautar Allah a cikakke, haskensa ruhinsa zati wasakakke. Dangi ku motsa mu ɗau saiti da kakke, mai take yanke, sai inda sansa za ka zamo tsallakakke.
Shi ne cikakke.
Ba khaliki ba, ba makhalukin kama ba, ko malamin arufai bai san shi duba. Duk wanda ba shi ba to bai kai ya shi ba, can ba a can ba, nan ba a nan ba, wannan ma ban faɗa ba.
Shi ne isasshe.
Shi ne kaɗai wanda bai taɓa kishiya ba, in ka ji laula ka ba ta waninsa ce ba, sunan ya ɗauka da siffa ba kama ba, ban ci da ku ba, rai ya ɗauki rai rai ne ba jiki ba. To
Shi ne cikakke.
Magana yake kamar ba shi ke faɗa ba, tafiya yake kafafun ba su taka kas ba, kai sai ku gaisa a ce ba shi ya zo ba, shi ba a shi ba, wannan ta sa ba zai zama jasadi guda ba.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
Ya goya ɗan adam bai bar aljani ba, ya ja mala'iku ba tawaga guda ba, ba wai a nan gurin koko guri kaza ba, an tsai da duba, ji shi yake ji gani bai gan shi duba.
Shi ne isasshe.
Dangi mu ɗauki daidai Zuciya ta rikice sai ta yi ta kurji, ba kai kaɗai ba ne in har ka ji na ji, haka duk muke ji, shi shamakin zukata yake almunaji.
Shi ne cikakke.
In ka ji daidai ta shi ta fito a daidai, ko ka yi daidai ba ka yi daidai ba sai dai. In ta yi daidai da daidai ɗinsa haka dai, daidai a daidai, ana auna daidai da daidaitansa kai dai.
Shi ne isasshe.
Malam Mumiddul Wara ya take komai, ya shafa kowa da komai babu komai, ya san da komai sani tun babu komai, komai da komai. Hadil umam malikul malakuti ce mai.
Shi ne cikakke.
Allah ya kage shi daga haske hakiki, ya tanade shi don kansa kamar da sauƙi. Mu fahimci wannan cikin zati shakiki, lamarin da sauƙi. Annabi guda ne cikin anso da anki.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.
E Allah wahidun ne Mahamudu fardi, daidai da hankali na faɗawa munadi. Mahaɗin kaɗai takar mulkin Rabbu hadi, ainul muradi, mu aje a ƙirjinmu ba magana inadi.
Shi ne isasshe.
Tutar buwaya ya ɗauka tun a farko, ya ƙure kusancin da na fata dalla aiko. Ya zamo ma'aikin da aiken in ya aiko, wa za a aiko, shi ne mutum takarrai tun kan ya sauko.
Shi ne cikakke.
A kira shi bawa gaban Allahu yayi, a suturta sunansa sanda ya kalli bayi, ba mai saninsa bayan zati ƙauyi, karkuyi bulayi, in ɗin gurungun ta ɗau duka kayi nayi. To.
Shi ne isasshe.
Bari in tsaya kar jiki na yayi ta zafi, dan na ji zuciyata na ƙara kaifi. Komai daban ne cikin lamarin Nazifi, haske laɗifi, shi zan biɗa tun da raina bai da ƙarfi.
Shi ne isa, shi ne isasshe, shi ne cika, shi ne cikakke.